Tarbiyya yanzu ta gurɓace. Maganar gaskiya, mutane sun saki Allah, an kama hanyar Yahudawa da Nasara. An manta da cewa Allah ya faɗa a cikin Suratul Tahrim aya na 6, inda Allah madaukakin sarki ke cewa: Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Mun manta da cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka gasgata Allah subhanahu wata'ala, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuke jin tsoronsa, ya ce: Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ce ku kare kawunanku, ku kare kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan mai zafi ce, wannan wutan mai raɗaɗi ce, wannan wuta azaba ce gare mu 'yan adam. To Allah madaukakin sarki ce: Ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Yace wa quduha an-nas wal hijara, domin ita wannan wuta a gare ta, yace mutane makamashi ne a gare ta, wal hijara da duwatsu. Wato wannan wutan, abinda zai sa wannan wutan ta huru, ta tashi, ta ci da ƙarfi shine mutane. Kamar yadda ka san an sa fetur a cikin wuta yake tashi, to haka idan aka sa mutane a cikin wannan wuta haka za ta tashi. Haka ma zalika duwatsu, idan aka sa su a cikin wannan wuta haka za su wutan za ta rinka tashi. To sai Allah madaukakin sarki ya ƙara da cewa alaiha mala'ikatun, gare ta akwai mala'iku. Yace ghilazun, masu ƙarfi, masu ƙauri, shidadun, masu ƙarfi ne kuma sosai. Yace alaiha mala'ikatun, gare ta akwai mala'iku, ghilazun, masu kauri, shidadun, masu ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, lallai ba su saba ma umarnin Allah, ba su saba ma umarnin Allah. Duk abin da Allah ya umarce su shi suke yi. Yace wa yaf'aluna ma yu'marun, lallai suna aikata duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce su. Saboda haka mutane ya kamata mu hankalta mu gane da Allah maɗaukakin sarki ya ce mu kare kawunanmu da kuma ahalinmu, bi ma'ana iyalanmu. Abin da ya kama daga kai mahaifi, mahaifiya, ‘ya'ya a cikin gida da sauransu, lalle a kare kawunansu daga shiga wuta. Ta yaya za a kare kawunansu daga shiga wuta? Sai an kula da tarbiyya, a kula da tarbiyya ta cikin gida da tarbiyya ta waje. Yaya zamantakewa take a cikin gida tsakanin iyaye da 'ya'yansu? Sannan kuma su wane ne ake mu'amala da su, su iyayen karan kansu? Sa'annan kuma su kula da waɗanda 'ya'yansu suke mu'amala da su a waje. Tabbas za ka ji wani yana cewa wani yana lalata mun tarbiyya, za ka ji wani ya ce a'a, sai dai inda ma lalatacce ne. Tabbas wani yana iya zama sanadiyan lalacewar tarbiyyan wani. Saboda haka yana da kyau a bibiyi rayuwar 'ya'ya, musamman mata, a bibiyi rayuwarsu domin a tabbatar sun samu ingantaccen tarbiyya tun daga wurin iyayensu. Ba dole sai islamiyya kaɗai ba. Wasu za su ce mun kai su islamiyya shikenan. No, ba haka bane. Ita tarbiyya tana farawa da gida ne, kamar da Bature ke cewa "Charity begins at home." So tarbiyya tana farawa ne daga gida sannan a waje. Saboda haka mu kula da wannan ayar da Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake muna gargaɗi da cewa mu kare kawunanmu da kuma iyalanmu daga shiga wata wuta wanda makamashinta mutane da duwatsu, kuma gare ta akwai mala'iku masu ƙarfi, masu kauri, wanda ba su saba ma umarnin Allah, kuma suna aikata duk abin da Allah madaukakin sarki ya umarce su da shi.